Barka da sallah, Allah dai ya ji kanmu, Allah ya karɓa mana duk ayyukanmu. Barka da sallah, Allah dai ya ji kanmu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina yan uwanmu musulmi na duk duniya, barka da kasancewa da wannan idi mai albarka da muka samu kanmu a ciki, da kuma wannan azumi na shahar Ramadan da muka gabatar da ibada. Muna roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya auna mana ayyuka a mizani na alkhairi, sannan Ubangiji ya gafarta wa magabatanmu wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ji kansu. Sannan kuma masu neman bukatu na alkhairi da masu neman aure da waye da sauransu, su ma Allah biya musu alkhairi. A saƙona na gaba abin da zan bayar a nan shine, mu especially ga shugabannin mu na ƙasan mu gida Najeriya, da su ji tsoron Allah a duk yanayin da suka samu kansu. Sun yi rantsuwa a kusan goman ƙarshen nan, kuma a daidai gabar da ya zama kamar aya ce akan kansu, domin cewar su sauke nauyin da Allah ya ɗore musu, ya ɗora musu kai. Saboda haka muna fatan Ubangiji Subhanahu Wataala ya sa yanda suka yi wannan rantsuwar ta zama na cewar aya akan su, kuma ya zama na cewar su kansu za su ji nauyin wannan rantsuwar da suka yi domin sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Sannan kuma a ƙarshe ina miƙa saƙon gaisuwa da 'yan uwana musulmi ga baki ɗaya a Najeriya da kuma ƙasashenmu na Afirka, wanda Hausawan kamar Ghana, Niger da su gasu nan dai da sauransu suna da yawa. So wannan shine dai saƙon da nake son isar. Allah Ubangiji ya haɗa mu a ladan baki ɗaya na azumin Ramadan da muka gabatar. Kuma sannan muna roƙon Ubangiji Subhanahu Wataala ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya kuma ba mu ci gaba mai albarka da damuna mai albarka. Ina kuma ƙara miƙa saƙon gaisuwa ga iyayena, 'yan uwana da mata da dukkan kowa da kowa a wannan rana mai albarka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barka da sallah, Allah dai ya ji kanmu, Allah ya karɓa mana duk ayyukanmu. Barka da sallah, Allah dai ya ji kanmu.